بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A cikin wannan ɗan gajeren gabatar wanda na yi, akwai maudu'inmu a ciki. Bayan mun yi hamdala, muka yi sana ma Allah subhanahu wa ta'ala, muka girmama Allah, shi muka yi ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama salati. A cikin salatin nan, ɓangare na biyu cikin salatin, abin da muka ce ne wa barik ala Muhammad, ya Allah ka yi albarka wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan muka yi sallama, a cikin sallama ma muka ce wa barakatuhu, da albarkatai na Allah subhanahu wa ta'ala. Daga nan muke fidda taken wannan muhadara na albarka da kuma neman albarka ga ɗan uwa musulmi ko ga duk wani musulmi. Wannan maudu'i yana da matuƙar muhimmanci saboda muhimmancin aƙida lafiyayya karɓaɓɓa a wurin musulmi. Annabi sallallahu alaihi wasallam babban abin da ya wato ya kawo, ko kuma babban abin da ya fi ba muhimmanci shine aƙida. Saboda haka duk wani abin da zai taɓi aƙida ko ya miƙar da aƙidanmu yana da muhimmanci a cikin rayuwarmu. Da muka ce Allah ya yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya masa ƙarin albarka, wannan na nuna mana cewa albarka daga Allah yake. Allah shine mai sa albarka, shi ke da albarkan, shi ke yin albarka. Wannan salati shine salati ɗaya tilo da ta fito daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shine wanda ya ce mu ce wa barik ala Muhammad, kai ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam albarka. Wannan salatin lafazin kansa mai albarka ne. Kuma abin da ake ce ma albarka a Larabci suka ce ziyadatul khairi wa kathratuhu wa nama'uhu wa baqa'uhu aw wa thabatuhu. Ƙarin alkhairi da tabbatan shi da dawwaman shi da kuma wato samun alkhairi da tabbatan shi da ƙaruwan shi. Wannan salati in kai ƙwaya ɗaya, nawa aka ce za a yi maka? 10. Kaga an samu albarka a cikin salatin, an samu albarka a cikin salatin. Kai idan kai salatin, wa zai ma salati? Allah da mala'ikunsa. Saboda muhimmancin albarka a rayuwar musulmi, yana cikin gaisuwa na musulunci wa barakatuhu. Akan haka yana daga cikin sifofin Allah subhanahu wata'ala abin da muke cewa tabaraka wa ta'ala, ma'ana kamulat wa azumat ata'uhu wa ihsanuhu ila nas. Baiwar Allah da kyautarsa ta cika kuma ta yawaita ta girmama akan mutane.
Wannan ma'anan albarka ke. Akan haka Allah shine ke da albarkan, kuma albarkatan Allah ya wato baza su a ko'ina cikin rayuwar musulmi. Wani lokaci ya saka albarkan a cikin wasu mutane, wani lokaci kaga albarkan a wani wuri ko a wani zamani ko a wani wato wata mu'amala. Dukka idan Allah ya ba mu dama za mu ambata a cikin wannan karatun, sannan kuma mu tabo kaɗan daga cikin ƙuraƙuran da ake yi a wurin neman albarka. Albarka daga Allah yake. Manzo Allah sallallahu alaihi ya tabbatar mana da haka a cikin du'aul qunut. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wa barik li fi ma a'tait. Ya Allah, ka saka min albarka a cikin abin da ka bani, kowane irin abu ne, duk abin da ka hore min, ilimi ne, arziki ne, zuri'a tayyiba ne, duk abin da ka hore min ka saka min albarka a ciki. Wa barik li fi ma a'tait. Lafiya ce, ko me ka ban, duk abin da ka ban ka saka min albarka a ciki. Wannan na nuna mana cewa duk wanda ya nemi albarka a wurin wani ba Allah ba, to yayi kuskure wanda yana iya kai shi ga shirka, ko kuma ya zamo yayi kabira min al-kaba'ir, yayi babban laifi, babban zunubi. Allah subhanahu wata'ala da ya saka ma wasu ababa ko wasu halitta ko wasu wurare albarka, wannan albarkan ba su samuwa idan mutum ya je neman albarkan wurin wa'annan ababen ko wa'annan halittun. Kamar yadda ka san muna shan magani ba da itikadin cewa maganin nan zai ba mu lafiya ba, inna ma sababi ne na samun lafiya. Haka duk wani abin da Allah ya saka albarka a ciki, so tari zaka ga Allah ya bayyana mana, ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana hanyoyin da za mu bi mu samu albarkan wannan. Mu ɗauki ibadan sallah ka misal. Sallah ibada ce mai albarka, amma yaushe? Idan aka yi farillu a cikin masallaci kuma tare da jama'a. Zai yi kai a cikin masallaci, amma albarkan ya ɗan ragu kaɗan saboda baka samu jam'i ba. Idan ka samu jam'i, kowa ya san ladan da za a baka. Zuwanka masallaci da akwai albarka a ciki. Shigowanka masallaci ka yi nafila ka zauna kana jiran farilla, da akwai albarka a ciki. Sa'annan idan aka idar da sallah ka saura zaune a cikin masallaci, nan ma kana samun albarka. To ya yake takunka zuwa masallaci? Na'am, duk wani taku ana ɗaga maka daraja, ana baka lada, ana sauke maka zunubi. Haka ne? Wannan albarka ne. Haka kuma idan ka shigo masallacin ana jiran liman ya zo a tada iqama, baka kasance cikin irin waɗanda in suka shigo masallaci sauran tsaye ba su nafila, suna duban agogo ƙarfe nawa liman bai latti ba da sauran, ba irin waɗannan muke magana. Wanda zai shigo masallaci yayi nafila ya zauna, ko yana zikiri ko ma baya komai, yana zaune haka kawai yana jiran liman. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kana cikin samun ladan sallah matukan sallah ita ce ta tsare ka a zaune cikin masallacin. Kaga wannan dan lokacin lokaci ne mai albarka. Wannan zaman zama mai albarka ce. Sa'annan idan aka idar da sallah, wannan dan zaman da zaka yi minti 10 ne, minti 20 ne, minti na ko minti nawa ne, dan zaman nan baka fita daga cikin masallaci ba. Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna irin albarkan da ake samu. Mala'iku ne ma addu'a suna cewa Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu. Allah kai ma wani gafara, Allah kai masa rahama. Amma lil asaf ana sallame sallah, Sai ka ji kamar ana kora ne, kamar ana dukan mutane, za ga ana kowa na ƙoƙarin ya rabu da masallacin. Ai zama cikin masallaci kawai, ko da baka komai, ko kai ko bacci zaka yi, kana samun lada, kana samun alkhairi, kana samun albarka. Akan haka masallatai wurare ne masu albarka. Ahabbul biqa ila Allah, mafi soyuwan wurare a cikin duniya ga Allah subhanahu wataala. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, mafi soyuwan wurare a duniya ga Allah subhanahu wataala su ne masallatai, inda kuma Allah ya fi ƙi su ne kasuwanni. To kaga inda Allah ya fi so akwai albarka a wurin. Mun faɗi kaɗan daga cikin albarkan masallaci, ƙari da itikafi da sauransu, wannan duka ana samun albarka a ciki. Akwai wata mata ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ake ce mata Juwairiyatu bintul Harith. Ta wannan matar, shaida Nana Aisha da kanta ta yi mata shaidar cewa mace ce mai albarka. Nana Aisha ta ba da labarin kissan auren manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da Juwairiya. Babu laifi mu ɗan taɓo kaɗan mu fidda mahallin shahid a ciki. Ita Juwairiya bint al-Harith ya ce ga shugaban Yahudawan da ake ce musu Yahudu Banil Mustalaq. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yaƙe su saboda irin makirce-makircen da suke shirya ma musulmi a Madina. Suna zaune a gefen Madina haka, wanda yanzu sun shiga cikin tsakiyar Madina, unguwan an faɗaɗa Madina, sun shiga cikin tsakiyar Madina. Aka kamo bayi, da aka zo rabon wannan ganima, ita Juwairiya ta faɗa cikin hannun wani sahabi da ake ce masa Ibn Shammas. Sai ya ce mata tana da dama ta fanshi kanta, ita da wato ubangidanta kenan, suka yi yarjejeniyan cewa tana da daman fansan kanta, ta kuma ba ta da komai. Saboda haka sai ta je gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ɓangaren Nana Aisha, tana neman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha ta ce da na ganta gaba ɗaya na tsane ta. Ta ce ta nuna mana kuma dalilin tsanar malam. Ta ce wallahi kyakkyawa ce, mace ce mai kyau, son kowa ƙin wanda ya rasa. Ta ce ganinta kawai sai na ji a raina cewa idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ganta yadda na gantan nan, shi ma zai yi kwaɗayin aurenta. To kaga abin da ya kawo tsanan ke, kishi ya motsa. Shikenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, ta yi sallama, ta ce ya Rasulallah, ni mace ce musulma, ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah, wa ana Juwairiyatu bintul Harith sayyid Bani al-Mustalaq. Ni musulma ce. Ana kaddara ce ta rutsa da ita, don ba kama musulmai cikin bayi, kasancewan tana rayuwa tsakiyan kafirai. Mun kasan ba a bambance musulmi da kamanni da sauransu, in don kamanni ne, in don kaftani ne ko hulla ko gemu, kowa ma na iya bari. Bare zamanin nan gemu ya zamo. Shikenan ta ce ga irin bala'in da muka samu kanmu a ciki, so amma ina buƙatan taimako, ina son ka taimaka min na je na fanshi kaina wurin wannan bawan Allah. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, me ra'ayinki in baki abin da yafi abin da kike nema? Sai ta ce me kenan? Sai ya ce mata na aure ki ma. Sai ta ce shikenan. Ai a nan ne malamai suka ce dama ta zo ne ta nuna kanta ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan ya aure ta, amma sai ta zo da dabaru. Iyayenmu ke. Saboda haka aka dace akan haka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. Sai labari ya bazu cikin Madina, Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure Juwairiya, to yanzu kuma ga danginta duk suna nan kamammu ne, bayi ne, an rabe su ma musulmai. Sai kowa ya ce a surukannin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa shi yanta ya saki waɗanda aka ba su. Aka ce ta zamo sanadiyyan musuluntan da dama daga cikin Yahudawan Banil Mustaliq. Shine Nana Aisha ta ce a nan, mahallin shahid ke wannan, shi ya kasa muka kawo kissan. Ta ce wallahi ban taɓa ganin mace ko matar da take da albarka ko ta yi wa mutanenta albarka kamar Juwairiyya bint al-Haris, saboda aurenta ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, na farko mu yanzu ta zama uwa gare mu, na biyu ta zama sanadiyyan musuluntan danginta wanda ba yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi da su ba. To kaga daga nan muke samun hikima da ke cikin auren da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. Ashe akan yi aure saboda maslaha ta da'awa. Malam, akan yi aure saboda maslaha ta da'awa. Domin ka ce da'awa shi lecture ko muhadara ko wa'azi ko karatu kawai, in ka bar su a nan ka kuntata da'awa. Akan yi da'awa, akan yi aure don da'awa, wannan shine shaida. Kuma akan yi kyauta don da'awa. Yanzu da wani mawadaci a cikin masallacin nan ce, malam, a shirya tawaga a shiga ƙauyen ƙauyukan arna, a ɗibi, a yi ɗinke-ɗinke, a yi girke-girke, a je da dabbobi, a kira su, a yi liyafa, a ci abinci, a more, a ji daɗi, a ba su kuɗi, a ba su riguna, a ba su, a ce musu to ai Muhammadu Rasulullah shi ya ce mu kawo muku. Wallahi zai yi wuya a tashi daga wurin ba samu musulmai ba. Ka gwada ka gani. Wallahi malam, mun taɓa samun ƙauye mutum wurin 2,200 lokaci ɗaya suka musulunta da gumama, ba wani abu ne mai yawa, gumama, kuma cikin minti 30 an gama. Wani ka ce she wa'azi she inna alhamdulillah kamalan daɗe yana jin wannan, ba wannan yake son ji. So wayannan mutanen a taƙaice hanyar musuluntansu shine wannan hanya na surukuta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu surukinmu ne, dan me za mu yaƙe shi, dan me za mu ƙi shi? Ya zama ɓangare daga gare mu. Saboda haka shikenan duk suka musulunta. Annabi Muhammad, Annabi Muhammad, Annabi Muhammad manzo ne mai albarka. Allah ya yi masa albarka ta musamman a cikin komai nashi, a cikin karantarwarsa, a cikin wato halayensa, har ga zatinsa, zati ne mai albarka. Gashinsa, yawunsa, guminsa, duk wani abu na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mai albarka ne. Saboda haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan zauna ana yi masa aski, zaka ga sahabbai sun kewaye Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kowanne na ƙoƙarin samun wani ɓangare na gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ake askewa saboda albarkan da ke ciki, kuma yana ganin haka baya hana su. Wannan ke nuna cewa ba su yi kuskure, domin sallallahu alaihi wasallama bai ƙyale mutane akan kuskure. Idan yana alwala suna tarar ruwan alwallansa, suna shafa jiki, suna sha. Idan yayi hijama ko yayi ƙaho, suna tarar jinin su sha, ko kuma idan aka ba mutum je ka zubar, ya kewaya wani wuri ya sha. Guminsa suna amfani da gumin. Kai duk wani abu na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma shi haka Allah ya yi shi, kuma shi kadai ke da wannan, shi kadai ke da wannan. Shi dai malamai su ma suna da irin nasu albarka, saboda su ne magada annaba ko. To amma albarkan malami shine ya ilmantar, ya karantar, ya faɗi gaskiya, ya wa'azantar. Amma ba wai ka je wurin wani malami ya dafi kanka, wannan harkokin su fafaroma ne. Muna ganin wasu an je wurin wani babban shehi An gurfana a gabansa yana da shafan kan mutum, malam. Wannan babu nasi a kai, ba wani abu ne illa son zuciya. Kuma idan mabiyan suka sa a ransu cewa wannan ɗin hanyar samun albarka ne, ya zama shirka. Hatsarin da ke ciki kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan je gidan Ummu Sulaim. Ummu Sulaim wato maharramar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ce. Yakan je gidanta da rana idan ta fita, yana son ya dan huta, shi je baccin sa anan. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je, daman su baya zuwa in tana gida, sai in bata nan shiga ya baccin sa. Ta je ta tarar da yana bacci, ya hada gumi. Kasan su a zamanin su ba fanka, ba air condition. Na kwance akan shimfiɗa ya haɗa gumi. Saboda haka da ta shigo ta ga haka, ce ta samu tsumma tana bibiyan inda gumin ya zuba, tana tattarawa, tana matsewa, tana zuba cikin wani, aka ce wani abin nan, tasa, irin tasan nan da iyaye ke zuba turare ko wani abu mai tsada a ciki da sauransu. Da ya gano ta ya ce, "Me kike yi?" Ta ce, "Ai guminka ne nake kaza kaza kaza." Ya ce, "Kin yi daidai, asabti." Haka ya ce bi hadha lafz, ya ce, "Laqad asabti, kin yi daidai, kin dace." So kaga nan ya tabbatar da ita akan wannan aiki da ta yi, wanda kuma banda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, malam, ba wani wanda guminsa ke da wannan khasiyya, babu fa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam malami ne, uba ne mai tausayi, wanda duk wani hanya na alkhairi sai da ya nuna wa al'umma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana mu'amaloli da dama. Daga cikin mu'amaloli da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana masu albarka, har da kasuwanci. Amma yaushe ɗan kasuwa zai samu albarkan kasuwancinsa? Ya ce, "Albayyani bil khiyar, fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima." Masu cinikayya suna da zaɓi matukan ba su rabu ba. Idan aka zo cinikin, shi mai kayan da yake sayar da kayan, idan ya bayyana duk abin da ke cikin kayan, yayi gaskiya, idan yayi gaskiya ya bayyana duk abin da ke tare da kayan, mai kyau ne ko mara kyau, aibi ne ko ba aibi ba, ya bayyana, kuma bai irin cewa eh an saya kaza, an taya kaza, an ya faɗi gaskiyan da ke ciki. Shi kuma wanda zai sayan, idan a kuɗin da zai biya akwai wani aibi a cikin kuɗin, shi ma kamata ya bayyana, kaga wannan naira dubun ya ɗan kece kaza kaza, ya kamata ya bayyana, kowanne ya bayyana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce idan suka yi wannan, za a yi sa musu albarka a cikin cinikinsu, za a sa musu albarka a cikin cinikinsu. To amma idan ba a yi haka ba, za a samu kishiyan albarka. Da akwai wasu lokuta wanda Allah subhanahu wata'ala ya sanya albarka a ciki. Akwai wasu kwanuka da Allah ya sanya musu albarka. Haka kuma akwai a cikin watanni, akwai a cikin darrai, duk suna nan. Allah koye mana haka ne saboda rayuwar musulmi ya kasance kowane ɓangare ya sa ƙafa, duk inda ya sa kai ya zama akwai albarka a ciki. Daga cikin watanni masu albarka, watan Ramadana. Watan Ramadana, albarkar Ramadan kuwa ba shi na buɗa ba, kowa ya san albarkan da ke cikin watan Ramadana. Bacin wannan, Lailatul Qadr. Lailatul Qadr dare ne mai albarka ko? Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. To amma me albarkar Ramadan? Me albarkan Lailatul Qadr?
A wasu hanyoyin za mu iya samun wannan albarka? Muna samun albarkar Ramadan da azumtan wannan watan, da yawaita alkhairi a ciki, da yawaita ibadu na nafilfili a cikin wannan watan. Ba ma irin taimaka ma talakawan musulmai. Ai saboda haka ne zaka ga yawancin mawadata, saboda neman albarkar Ramadana, ko da zakkan dukiyansa za ta kama a watan Shawwal, watan sallah, sai ɗan rage lokacin, ya dawo da mana ya rage wata ɗaya, ya fidda zakkan a Ramadan don ya samu albarkan Ramadana, bacin wato albarkan zakkan da ya bayar. Amma dai ba a son zakkan dukiyanka ta kama a watan 8, ka ce a'a, sai an shiga Ramadan, lokacin kuma ka kuntata ma bayin Allah. Domin Ramadan watan 9 kenan ko? Idan zakkan ta kama a watan 8, a watan 8 ɗin zaka fitar. In a watan 7 ne, a watan 7 zaka fitar. Sai dai in ya kama a watan 10 ko 11 ko 12, to wannan ana son ka ɗan dawo da shi baya, saboda a taimaka ma mabukata a cikin Ramadan kuma a samu albarkacin Ramadan. Wannan kenan. Albarkan da ke cikin Lailatul Qadr shine ayi ibada irin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi a cikin irin wannan daren na Lailatul Qadr. Sa'annan kwana 10 ƙarshe na watan Ramadan, ko dare na, wato darrai 10 na ƙarshe na Ramadan, darrai ne masu albarka, kamar yadda kwanuka 10 na farko na watan Zulhijja kwanuka ne masu albarka. Ranar Litinin, ranar Alhamis da ranar Juma'a kwanuka ne masu albarka. Sa'annan da ranar Arafa. Shi dai malaman addini sun yi wato bayanai mabambanta game da ran Juma'a da ranar Arafa, wanne ya fi daraja? Wasu malaman suka ce ranar Juma'a, wasu malaman suka ce ranar Arafa. Kowanne kuma na da hujjojinsa. Amma ni dai hankali na fi karkata kan ranar Juma'a. Ranar Juma'a ta fi ranar Arafa daraja. A ranar Juma'a Allah ya halicci Annabi Adam, ya zaunar da shi aljanna. A ranar Juma'a aka saukar da shi aljanna. A ranar Juma'a za a yi tashin kiyama. Wanda ya mutu a ranar Juma'a kuma, a wurin tambayoyi na kabari, saboda albarkan wannan ranar, shi ma ya sha. Kaga wanda ya mutu fa ranar Juma'a, wasu wuraren za ka ga mutum ya mutu ko da Laraba ne, sai a ƙyale gawan a bar shi a mortuary don a binne shi a ranar Juma'a. Wai za su yi dabara. Ta ai ba ce biso ranar Juma'a ba, cewa kai in ya mutu ranar Juma'a. Mutane ba ka iya barinsu da dabaru. Allah ya mana albarka. A irin wannan zama, a irin wannan wuri, shi ma akwai albarka a ciki. Littafin Allah Alƙur'ani littafi ne mai albarka, wanda ayoyi da dama sun zo suna bayanin haka. Littafi ne mai albarka. Ana samun albarkan Ƙur'ani ta hanyar karanta ta, da haddace Alƙur'ani, da irin wannan zaman da muke jin Alƙur'ani, da aiki da Alƙur'ani. Haka kuma ana samun albarkan Alƙur'ani ta wurin neman waraka da Alƙur'ani, mana ruƙuya ke. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya karanta Alƙur'ani, ya ruƙuya Kuma ya tabbatar wa sahabbai neman waraka da Alƙur'ani. Kuma Allah subhanahu wataala ya tabbatar mana da cewa ana samun waraka da Alƙur'ani. Wannan mun garzayo kuma kan zikirori kenan, ko zikiri mai albarka. Babu zikirin da ke da albarka irin Alƙur'ani. Shi yasa ma Allah subhanahu wataala ya ambaci Alƙur'anin da cewa azzikr. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Daga cikin zikirin da ke da albarka, istighfari, yawan neman gafara. Za ka yi istighfari ɗaya a baka tulin lada. Faƙultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Wannan garaba ɗin duka ana samu ne ta hanyar istighfari. Ku nemi gafaran Ubangijinku, shi mai yawan gafara ne. Zai zubo muku da ruwa daga sama, zai muku ƙarin zuri'a da dukiya, zai sanya muku gonaki masu albarka, zai sanya muku ƙoramu. So wannan alkhairin masu tarin yawan duka ana samu ne a ƙarƙashin istighfari. Wannan ke nuna cewa istighfari wato zikiri ne mai albarka. Sa'annan a cikin ibadan zuci, saboda malaman addini ko malaman aƙida sun kasa ibadu gida biyu: akwai ibadan zuci, akwai ibadan gabobi. Ibadun zuci daga ciki tawakkuli ga Allah, dogaro ga Allah. Duk wanda ya dogara ga Allah, gaskiyan dogaro ga Allah, shine yayi riko da sabubban samun abin da yake nema, ya kuma fawwala wa Allah cewa shine wanda zai datar da shi, nan ma ibada ce mai albarka. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Wa man yattaqi Allah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya ce ya ishe shi. Haka kuma idan Allah zai isan maka duk wani abin da ke damunka ko abin da kake buƙata ko rayuwanka, to zaka samu dacewa. Saboda haka dogaro ga Allah ibada ce mai albarka. Akwai wasu yanayi masu albarka. Daga cikin yanayi mai albarka, yanayin cin abinci, cin abinci tare. Kuma idan za a ci abincin a jama'a, mana tare da jama'a, ana son a rinka cin gefe-gefen kwano, saboda albarka na sauka ta tsakiyan ci abincin. Kaga idan aka sa hannu, wani zaka ga ana cin abinci yana ƙoƙarin ci daga tsakiya. A'a, ladabin cin abinci shine in zaka ci abinci da jama'a, ko kai kaɗai ne ma, ka ci ta gefe-gefe, kana ci ta gefe-gefe har. Sa'annan idan aka gama cin abincin, a lashe yatsu. Wannan ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa wata hai'a ce, wani kamannu ne mai albarka. Sa'annan daga cikin wurare masu albarka, ɗazu mun ambato ɗaya, muka ce masallatai. Daga cikin masallatan ma akwai wasu manya-manyan masallatai guda uku ko huɗu masu albarka. Ƙarami daga cikinsu shine masallacin Quba. Masallacin Quba, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi tsarki daga gida, mana a gidansa, mana mazauna Madina ke, ya yi tsarki daga gida, ya yi tattaki ya je Quba, ya yi nafila, to yana da ladan wanda ya yi umra. Yana da ladan wanda ya yi umra. Kaga wannan masallaci ne mai albarka. Sa'an nan na biyu, masallacin Baitul Maqdis. Allah ya mallaka ma musulmi wannan masallacin. Allah ya isan ma musulmi sharrin Yahudawa.
Wannan masallaci mai albarka ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa sallah a cikin wannan masallacin yana a maimakon sallah 500. Sannan masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama nan kuma sallah a wannan masallacin yana maimakon sallah 1000. Sa'annan uwa uba masallacin Ka'aba, al-Masjidul Haram, nan kuma sallah a masallacin yana a madadin sallah 100,000. Kaga idan ka samu kanka a Makka, ka samu kai sallan shekara ɗaya cif cif, ya kenan kake gani? To Allah ba mu iko. Waɗanda ba su samu daman zuwa ba, Allah ya ba su daman zuwa su yi sallah a nan wurin. Waɗanda kuma suka taɓa yi, Allah ya ƙara. Amin. Daga cikin lokuta masu albarka, ɗazu mun manta ko mun yi tsallake zan ce, akwai bayan sallan asuba, bayan salatul fajr, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa wannan lokaci mai albarka. Idan aka idar da sallah, ka saura zaune a cikin masallaci, kana ambaton Allah har rana ta ɗan ta fito ta ɗan yi sama kaɗan. Malamai sun ƙaddara cewa daga hudowar alfijiri zuwa wannan lokacin ana samun kusan awa 1 da minti 20 zuwa minti 30. Kana zaune cikin masallaci, in karatun Kur'ani kake yi, in wani zikirin kake yi wanda ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan awa 1 da wurin minti 20 sai ka tashi ka yi nafilan ka raka'a biyu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a baka lada kamar wanda ya haji da umra. Za a baka lada kamar wanda ya haji da umra. To amma wannan lokacin lokaci ne da mutane yawanci ke ƙoƙarin fita zuwa kasuwanni, ko kuma wasu su je su yi bacci bayan sallar asuba. Wannan kenan. Mun ambaci ababa da dama wanda ake samun albarkar rayuwa ga musulmi a ciki. Amma uwa uba, uwa uba shine biyayya, cikakken biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bin sawunsa a cikin komai cikin rayuwanka. Babu albarkan da yafi wannan, saboda wannan alama ce ta son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sa'annan kuma kana samun yaddan Allah da ƙaunan Allah da soyayyan Allah subhanahu wataala ta nan uwa uba ke. Shi yasa manzo wato sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kai ko wuri ne ake tafiya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dan zauna ya sha iska ko ya dan huta, zaka ga su ma idan suka kai wurin, ko da ba lokacin hutu ba ne, sun huta saboda cikakkiyar biyayya da koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma bayan waɗannan ababen gabaki ɗaya da muka ambata, zaka ga wasu mutane idan suka samu, wato suna neman albarka wurin wasu kaburbura na wasu shehannai ko kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko irin shingayen nan da aka tsare Safa da Marwa, ƙofar shiga Masjidil Haram ko ƙofofin shiga masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kaga suna shafan bangon, suna shafan ƙofofin, suna ta wannan duk babu wani abu na babu wato hujja akai, babu wata hujja akai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba shine ya saka wannan ƙofofin ba ma.
Mun san dai ba ginin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ma masallacin kenan ba, kuma bai nuna mana cewa daga cikin albarkatansa mu nemi wato wannan karafin da aka kewaye makwancinsa mu rinka zuwa muna shafa. Wa innama, shi yasa nace uwa uba shine kyakkyawan koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, nan ka fi samun albarkar rayuwa da komai. Zaka ga wasu idan aka je menene Arafa, suna ƙoƙarin wai su hau kan dutsen Arafa, ko su je aka je Muzdalifa suna ɗiban wayansu ababa yashin wurin da sauransu. Wannan duk ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam je zuba ba, gwamnatin Saudiya ce ta gyaggyara wurin da sauransu. Haka ga wasu suna shafan khema fa. Ya jama'a, addinin mu bai mana ruwa ba, ya ba mu ababa da dama wanda ma wasu ba she kayi tafiya ba. Da mun ambata cewa takunka zuwa masallaci taku ne mai albarka, haka ne? Dan me yasa mutum zai bar wa'annan wanda yana da hujjoji akai, wanda ko a lahira Allah ba zai tsare shi ya ce dan me ka nemi albarkan abu kaza ba? Daga muna neman albarkan a inda babu albarkan, ko a wurin a inda muke zaton cewa akwai albarkan. To idan mutum kai itikadin samun albarka a inda ba albarka, zaka iya sa kanka cikin wato hatsari. A jahiliya su suna neman albarkatansu ne wurin gumaka. Akwai wani labari da aka bayar cewa shi wani wato cikin 'yan jahiliya ne, suna da gunki da suke kiran gunkin Sa'ad, yana wajen gari haka, suna yankan abin yanka su zuba ma wannan gunkin jini, kuma ba wani abu ne, dutse ne haka ne. Shine wani wai shi ya zo da raƙummansa saboda wannan gunkin ka sa musu albarka. Raƙumman na wato kaiwa ga gunkin, jinin da suka gani jikin gunkin sai suka razana, ya tsoratar da su kawai, sai suka dare, duk suka gudu suka rabu da mai gidansu. Sai ya ce, kash, mun zo wurin Sa'ad don ya haɗa hankulanmu, ya haɗa mu, ya mana albarka, sai ga Sa'ad ya wargaza mu. To haka ne, idan ka nemi albarka a inda babu albarka ko inda ba a samun albarka, imma ya zamo kayi shirka ko kayi babban laifi. Shi yasa Sayyidina Umar lokacin da ya zo sumbantan Hajarul Aswad, me ya ce? Yace na san kai dutse ne, baka da amfani, baka iya cutarwa, la tadur wala tanfa, baka iya cutarwa, baka iya amfanarwa. Walaula anni ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qabbalaki ma qabbaltuki. Yace ba dan na ga cewa manzala sallallahu alaihi wasallam ya tsumbace ki ba, ba zan tsumbace ki ba. Wannan aqidar musulmi kenan. Kana saka kafa ne inda aka ce ka saka, kana kuma tsayawa ne inda aka ce ka tsaya, kana kuma wato dakatawa ne inda aka ce dakata. Mutum musulmi baya gaban kansa yayi abin da ya ga dama ko abin da yake zaton cewa haka ne. Allah subhanahu wataala bai yabi masu bin zatanni ko tunane ko hasashe ba. In yattabi'una illa dhann wa inna adh-dhanna la yughni min al-haqqi shay'a. Wa'anda suka bi hasashe da zato da waye-waye, Allah ya ce ba komai suke bi ba she zato. Zato kuma baya wadatar da wani abu, baya samar da wani abu na gaskiya. Ina ganin daga nan zan dakatar da muhadaran. Ina roƙon Allah abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, ya sa mana a mizani. Inda muka yi kuskure ko tuntuɓe ko zamiya, Allah ya yafe mana. Abinda muka ji kaɗan, Allah ya sa ya mana amfani duniya da lahira, kuma mu ci albarkan wannan zaman.